Same ta. Wallahi ni na gama komai. Harkar karatun nan ma aje shi kawai zan yi. In daina wani karatu ni kawai wanda in yi aure. Don wallahi wani ma in daɗi ya zo in faɗa mai cewa ni fa aure nake so, ba wani karatu. Ni na gaji karatun nan ma me ake samu a ciki? Kai gaskiya ni karatun nan ni ma daina shi zan yi wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
A yau kana zaune ne kana ta faman karatu.
Sannan ku da zuwa.
Ha. Kin gani sai da na gaya miki dama idan muka zo za mu same shi yana karatu. Kina ta cewa wai baya nan baya nan, to gashi yanzu.
Wallahi.
Wallahi yau ma ba ma karatun nake ba.
Wallahi na ji daɗi a raina ni dai da na zo na tadda kai kana karatu. Ashe dai ka canza. Kai.
Na gaya miki sannan a hankali zai canza.
Ba yau ba ma karatun nake ba. Wallahi nan ina da ɗan wani abu ne.
Amma wai kwana biyun nan me yake damun ka ne? Sai in ganka kaman ba yanda kake so ba, yin lokacin tashi bacci ba a lokacin kake tashi ba, sannan kuma ita yaya ta kama baka ƙoƙarin sanar da ita wani damuwa. In kana jin kunya ita ka samu ka sanar da ita, bayan tana ma me na kunya? Ni dan namiji ne dan uwanka. Mun riga kuma mun zama ɗaya. Me matsalar ka ne wai?
Ai ita kanta tana ɓoyewa. Amma al'amuran nan na sha bayyana mata cewa ni fa karatu ba zai yiwu shi kaɗai ba. Na sha faɗa mata cewa ta samu daɗi ta faɗa mai cewa ni fa in ba aure akan ba gaskiya ni yanzu ba zan iya karatu shi kaɗai ba gaskiya.
To kin ji? Aure dama kin kawo shi domin yana son aure ne? Ba ki sanar da ni ba.
Aure ka ce? Don Allah wai in tambaye ka Ibrahim. Ka taɓa ganin inda aka haɗa karatu da neman mace? Ka taɓa gani haka zai yiwu?
Tambaye shi.
Ba haɗa taura biyu, sai dai in ka ɗauka guda ɗaya. Ba za ka saka ni ina yin asara ina biya maka kuɗin makaranta ba. Domin ni na saka ka ne domin in taimake ka. Ya kamata ka natsu da hankalinka kai abin da zai taimake ka har da yaranka.
Yanzu Ibrahim, bari in tambaye ka, wace aka kake so ne?
Ni na sha faɗa mata cewa ga ta wadda nake so Zainab. Ni Z nake so gaskiya.
A ina take?
A bayan layin nan take.
Wane ne babanta? Kar ki damu, tunda yana so din, ni zan bincika in san wace ce. In ka aure da zaka ci gaba da karatu ko da an ka aure ta shikenan kuma karatu ya kare.
Ai in na aure ta tare ma za mu ringa zuwa makaranta.
Na. Wato ba karatu za ka yi ba.
A ta ina, ko dai ka ce roman soyayya ya ebe ka, ta ina za ka ci gaba da karatun? Wallahi kana ji, besti, kana ji na?
Na jin ki.
Na ga alaman da yaron nan soyayya ce kawai take ruɗan shi. Kuma ka san cewa daga ya zarar da yayi aure soyayya ta ɗibe shi, babu wani karatu da zai yi. Yanzu dai abin da ne nake so yanzu in gane so yake yi dai karatun ya aje shi, kuma idan ya yo auren in haɗa shi da shi da matar kawai in ci gaba da riƙe su. Tunda baka nemi abin da za ka yi sana'an ba, ni ma da zan huta.
Ba za a yi haka ba. Abin da nake so da ke a nan shine, Ibrahim, ka ce dai kana son aure. Ni zan yi bincike, ka bani kwana 2 zan bincika in gano wannan wace ce wannan Aisha ka ce min ko wace ce?
Sunanta Z.
Z. Z me ke Z ke nufi kenan?
Ai Z pretty.
Har da wata inkiya.
Pretty in ka ji an ce Z pretty to ita ce.
Eh, to ba damuwa, ni zan yi bikin san abin da za mu yi a yanda nake son ki, babu abin da ba zan iya yi ba.
Haka ne mai.
Babban abin da zan yi shine zan yi bincike in gano shin wannan Zainab din ya tarbiyyar take. So na manta ban tambaye ki ba, wai ina momi ne?
Wala mun ban san inda ta dai fita ne.
Kai ba tare muka bakwai da ta gida ba?
Eh wallahi ni ma na tashi na duba na je dining na duba na ga ban ga abinci ba kuma na neme ta na ga ban ganta ba.
Kaman ya ba ganta ba.
Ka neme ta baka ganta ba?
Na duba gaba ɗaya gidan na ga bata nan.
Kai barin ka ma a cikin gida Ibrahim bai da amfani. Ta yaya kana tare da ƙanwarka ka ce ta fita baka sani ba? Yanzu idan wani abu ya faru da ita fa?
To zai zai. To ai ni bai kamata ma in zauna ba. Babban abin da ya kamata na yi shine in fita in duba in ga ina ta tunda na yi tunanin ma ai da na tambaye ki kace mun ai kin ba su tare za ta miki wasu aiki na gida. Kin fa san yarinyar nan fa gaskiya ban son muku wannan ba ji take da kirki ba sosai. Ke kin sani ban so ina ga miki ranki na ɓaci ne saboda kin san farin cikin ki nake so.
Wa kenan?
A wai da ina nufin ita mana.
Ka ce mu kuma zi ɗin ce tawa, ƙanwar tawa ba ta ji ko wani abu. Kawai dai mai gida Allah ya shirya mana.
To abin da nake so da ke, ni zan bar ki a nan. Zan fita. Idan na fita zan yi ƙoƙari in tabbatar da na nemi wayan yarinyar nan. Kafin na shigo na ji a kashe, amma zan ƙara bincikawa. In ba mu ganta ba sai mu bi club club.
Kulab kulab.
Sai mu club. Matsalar ne ban son bata miki rai ne. Kin sani amma ba ta na.
Ni fa ka daina Ka saka gabana ya faɗi.
Ya haƙuri.
Ƙanwata a ce tana
Da na san inda gaban yake da sai in ɗauko in mayar miki da shi. Ya haƙuri. Ya haƙuri da Allah. Ke matsala na da ke zai mun fara ki fara mun wannan kukan ne. Me ya faru da ke baki da wani aiki sai kuka? Wannan yarinya kika biye mata wallahi hawayen ki gaba ɗaya zai ƙare.
Amma ba na so in ji ka ce wai ƙanwata wanda aka bar min amanar su ka ce min tana kula. Kowa ya ka gaya min haka ba zai ji daɗi ba.
Ke matsalan ki da an fara kici zaki kuka, kuma yarinyar nan gaskiya nake faɗa. Yanzu shi ma gashi ƙarshen ta kika sani kuma ita ma ƴan kullu ɗin ya samu.
Ni wallahi ni
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ya kake so in yi?
Ki yi haƙuri.
Kai.
Ki haƙuri. Ki bari ko ki shiru. Ki haƙuri. Kai Ibrahim, abin da nake so da kai, zan ƙoƙarin dubo ta. Idan na dubo ta, da Allah ka zauna ka riƙa mata nasiha, ƴar uwarka ce. Ita wannan ba ta da wani aiki, in an gaya mata sai ta taso. Ƙarshen ta yanzu nan matsa nan dan abincin ma da ake mun, ƙarshen ta yau sai dai in je nema a waje. Yaya ba ki dan mun nan bar zan wuce mana. Ya haƙuri.
So kake in koya ma yaron kuma?
Au.
Ko da ban koya mai ba Allah ya ƙara.
Kin san ni idan na ganin kin nuna rabiya nake, amma ba zan je in dan duba in gani ke kuma zan dan baki da shi minti ɗaya biyu, duk abin da kika ba shawara shikenan.
Sai ka dawo. Amma ka san me?
Na. Na gode.
Ibrahim, ka san me nake son ka da kai?
Sai kin faɗa.
Ni fa ba wai bana so ka yi aure ba ne ba. Amma ina so ka sani duk abin da za ka yi a rayuwa, ka kasance mai tsoron Allah a rayuwa. Kuma ya kasance yarinyar da za ka aura shin tana da tarbiyya?
Wannan fa yarinyar da kike gani duk layin nan ba wanda bai san ta ba. Gaba ɗaya da mazan da matan ba wanda bai san cewa yarinyar nan wannan lafiyar ta ƙalau ba.
To, Allah dai ya sa haka.
Amin, ke ma ai tuntuni da haka kika ce.
Ke, nan ne gidanku? Kin tabbatar? To ki je, Umma ta gaida Aisha.
Ibrahim, kana ji?
Ibrahim.
Me kake?
Ina ɗan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anty, yau kwana 25 ban ganki ba, ina kike?
Kwana da 25? Ɗazu ɗazun fa na rabu da ke fa. Me kika je kika sha ne?
Baby, me da kai za mu haɗu kuma ƙarshe kana nan?
Ke waye bebin ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga irin abin da nake faɗa miki, na ga miki yarinyar nan dama abin da take zuwa tana yi kenan.
Ina ga dai ta haukace ne abin da ta je ta sha.
Haba baby,
Ke ba za ki shiga hankalin ki ba, waye bebin naki?
haba baby.
Na shiga uku.
Wallahi na ga alama ni wannan yarinyar dole ma in ba.
Wannan abin ne dai kawai ya fi ƙarfi na. Hello? Bestie, kana ina ne? Don Allah ka zo gida yanzu, wallahi akwai matsala. Kai sauri, shikenan sai ka zo.
Ni ya dole ma in fasa zo samun auren da yarinyar.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Wannan yarinyar ce ta zo ji ta yadda ta shigo, wannan ba mata da hankali da ganin ta wannan yarinyar.
Aljanu ne ko me?
Wani aljanu shaye-shaye na ta je ta yi.
Momi.
Ha?
Me wannan cikin wannan abu?
Wannan shayi kuma ba a ba yaro mai ƙiuya.
Shayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai ita tafi nema, ina ku ganta to?
Yanzu nan fa ta shigo fa ta faɗa a nan fa. Kana kallon ta a maye?
Ke dan juya haka, ɗaya tukunna ga na kaman ba daidai take ba ne wannan. Kaga abin da nake nuna maka, wannan yarinyan abin da nake so in sani shine a haka kake son kai aure? Kalli bai da take ba. Na gaya miki ɗazu.
Wannan yaron tana zuwa club. Kika ji haushi na. To yanzu gashi. Ah, mommy.
Wannan ba cikin hayyacin ta take ba. Kaga wannan yarinyar?
Abin da nake tunanin za mu guda ɗaya ne. Wannan bai kamata mu bata ba, ya kamata in samu yadda zan samu in kai ta a caji wannan gurin. Wai me wannan ne ma tukunna?
Wannan ruwan kwata ne, ai ruwan kwata suke sha. Wannan ba gan shi baƙi ba, ruwan kwata ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yasa wannan nake so ina gyalanki yake?
Wannan yarinyar ba abin da ba ta yi.
Ina gyalanki?
Wayyo Allah na.
Sa gyalanki, sa ɗauko mu tafi kawai. Rataya, ɗan ɗauke ta, riƙe mun ita mu fita. Riƙe mun ta, riƙe ta kawai, riƙe ta, riƙe ta. Riƙe ta, ai za mu kai ta ne.
Wayyo Allah.
Ɗauke ta kake da mu kawai. Na taho da jaka. Ya zan yi tana zama ta ce. Ai komai kwara mu je. Riƙe ta a hankali.
Kai ɗan ƙuranen sai ka faɗi kenan.
Riƙe ta, riƙe ta kawai mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je kai kuma sai ka zauna. Shikenan ka zauna.
To, sai kun dawo.
Yawwa.
Ni ci gaba da kallon zina zan yi.
Abin da yasa na ce miki mu zo nan gurin mu zauna, ina da shawara da ki. A rayuwa duk abin da za ka yi hankali, kin gani nan ina son ki sosai. Saboda haka ke gaskiya zai wuya in iya miki kishiya. Ba ki ɗan yi murmushi ba mana.
Ni ma na san haka.
Haba ke kuma haba. So shawaran da na yi ɗaya ne. Maganar auren Ibrahim. In mai da hankali zan bincika in gane wace yarinya ce kawai a garin nan.
Kana min maganan auren Ibrahim yanzu. Ni wallahi ko ɗaya bana kawo Ibrahim yanzu. Kaga wannan yarinyar? Ita ne yanzu ta shiga min cikin rayuwata. Kana ganin halin da ta saka kanta?
Tuntunin na in na faɗa maki ba kya so. Fushi kike nuna min, na ce tana zuwa club ta je ina, amma ke ba kya gani sai da kika gani da idon ki a yanzu. Amma abin da za mu guda ɗaya ne, na manta ban gaya miki ba. Akwai wata ƙanwar abokina wanda sun gama karatunsu a nan, tana son ta zo ta ɗan kwana a nan, zuwa gobe za ta samu za ta zo za ta wuce.
Allah ya kai.
Idan ta wuce to ina so in je yanzu zan ɗauko ta. Kin gane, zan taho da ita nan gida. Idan na taho da ita zuwa da safe muka ɗan karya, na san wannan abincin naki mai daɗi ta tana son ta tana ba da labarin shi. So shi ne nake so sai mu ɗan taka mata sai ta samu sai ta wuce. Zan bar ki nan, ba na son ɓata lokaci akan wannan abu saboda in ji samu ta mun waya ta ce mun lalle tana can. Dan yanzu ma na ji kaman waya na na wannan, kin gani ko kiranta ne.
Shikenan Bestie, kada ka samu damuwa.
Eh, to babu damuwa, amma ki kula da yaron nan kar ya fita ko ina yau.
Shikenan, bari ma in kira shi Ibrahim sai ya taya ni hira.
To shikenan. Na tafi.
Allah da kai lafiya Bestie, sai ka dawo.
Amin amin. Thank you.
Ibrahim! Ibrahim!
Na'am?
Ka zo mana.
Ina zuwa.
To ina jiran ka ne.
Gani.
Zauna mana. Ibrahim.
Na'am?
Ibrahim.
Na'am?
So nawa na kira ka?
So uku.
Me yasa Ibrahim ba ka iya ɗaukar shawarata ne?
Shawara akan me kuma?
Ibrahim, kai da ƙanwarka kuna saka ni cikin ƙunci a rayuwa. Kana ganin cewa abin da kuke min a rayuwa kuna kyauta min? Zalunta ta fa kuke yi. Kuna saka ni kullum in dinga kuka a kan ku. Ni fa ƴar uwarku ce kuma yayanku. Na riƙe ku amana. Babu abin da za ku nema a rayuwa da bana muku shi. Amma Ibrahim, ba kwa ɗaukan shawarata, ba kwa ɗaukan maganata.
Ni fa na sha faɗa miki cewa in dai har ban samu wannan yarinyar Zee ba, ni fa ba wani wallahi ba za a samu kwanciyar hankali ba a gidan nan. Na riga na sha faɗa miki haka kuma ni gaskiya ni fa abin da nake so kenan. Kawai in ana so a samu kwanciyar hankali kawai a auro min ita kawai shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim, ina so ka sani. Dan Allah, dan Allah ka bin maganan yarinyar nan. Zainab ɗin, yanzu abin da nake son ka da kai.
Ka duba ƙanwarka halin da take ciki, ita fa ƴa mace ce. Yau ba mu san abin da za ta je ta aikata a waje ba. Abin da ya kamata mu yi shine mu aurar da ita. Shine kaɗai kwanciyar hankalinmu a rayuwa.
Hakan ma yayi, sai a haɗa mu auren mu gaba ɗaya. Ita ma a aurar da ita can, ni ma a auren mu wata. Mun ba da an ba mu, kin ga normal ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ibrahim, ya kamata fa ka sani, ni ƴar uwarka ce. Kai da ƙanwarka kullum ku dinga saka ni cikin baƙin ciki a rayuwa. Kana ganin cewa abin da kuke da kai da ƴar uwarka ya dace kenan?
To, ni ne na riga na faɗa miki a gidan nan ba wani zaman lafiya da za a samu in dai har ba yarinyar nan zai aka samu aka auro mu ba, wani kwanciyar hankali, ba wani zaman lafiya kawai. Na riga na faɗa miki.
Ta yaya za a maka aure ga kuma ƴa mace ƙanwarka ba a mata aure ba? Kana ganin cewa ita fa ƴa mace ce. Yanzu ƴa mace a rayuwa tun da nan abubuwa da yawa yake faruwa da ita ta wulaƙanci, kuma fa marainiya ce. Amana ce a wajena, kai ma haka amana ce a wajenka.
Abin da kawai na sani shine wannan ita ta ja mu kanta wahala. Ba abin da ya dame ni, kawai abin da na sani shine a auro min zai.
Dakata, dakata, kake cewa ita ta saka kanta a wahala. To kaddara ne Allah ya ɗaura mata, kuma bawa baya wuce kaddara, da mai kyau da mara kyau.
To shikenan, ni ma kaddara ta kenan wannan yarinyar zai shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya muku da kyau. Kai, wallahi ban taɓa sanin ma baka da imani ba sai yau. Ka tashi ni ka bani waje, ka tashi.
Dama haka na
Inna lillahi.
Kin gani gidan nawa kenan.
Dakata mana. Wannan gidan waye?
Gidana ne, ya miki kyau ne?
Da su waye da su waye a cikin gidan?
Ya kike mun irin wannan tambayar? Ni da matata ce a cikin gidan. Kuma yana
Amma akwai wata yarinya da ɗazu kamar ni na kawo ta gidan nan.
Wace yarinya kenan?
Ta ina to dan sani, na san yarinya ne, yau na fara ganin ta.
Ke ina ga kin yi makuwa ne, gidan makota ne ko kuma can wani ɓangaren ne ba nan ba ne. Yanzu dai abin da nake so da ke a nan, kin ga dai gidan nan gidana ne. Idan muka je za mu samu gurin da za mu zauna. Matata ma ƙarya na mata. Na ce ai kanwar abokina ne zan zo da ita, kin ga bayan mu dan samu gurin da za mu dan hutawa. Ko kuwa?
To shikenan.
Da fatan dai kin komai ba matsala. Ba matsalan komai. Shikenan. Kin gani duk nan gashi, kin ga wannan duk motoci na ne da sauransu. Ki daɗi fa. Ina gaya miki sai mu samu sai mu. Assalamu alaikum. Hajiya.
Assalamu alaikum.
Me ya faru?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida? Lafiya lau wallahi.
Kusan ita ce, ita ce, eh.
Sannu da zuwa. Ƙanwata kenan.
Kina lafiya?
To ita ce kullum ka ta gama karatu tana da son ta zo ta gaishe ki, amma abin duniya yayi wahala. Mun rasa inda za mu samu za mu. Kin ga wannan ma ƙanwata ce.
Ƙanwarka? Sani na yi.
Ina gaishe ki.
Yauwa, lafiya ƙalau. Sannu.
Zo mana. Ya na kina mata kallon wani abu nan ne?
Kawai dai wani abu na ɗan tuna, ka san ƙwaƙwalwar nawa ne sai a hankali.
Me shi wannan?
Ba komai. Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Haba su, ai.
Besti, na ji kaman ka faɗa wata magana ne.
Cewa zan yi wannan kanwata ce kuma na je na ɗan yi abun nan, kin san abun nan. Ai da ke nake kina so in ce suwiti na wace ce rabin raina. Kin gani?
Me ya faru? Kai ke ciwo?
Kawai ni ban jin daɗi kuma ina so na koma cikin mota. Ko da na fito ne daga lafiya.
Ba komai, da ki kawai. Da ki kawai.
Sai ki kwanta.
Sannu. So yanzu ya za mu yi kenan?
Yanzu ka samu aiki ne?
Eh to muna nan muna nema, kin san nan gidan namu.
Ibrahim.
Ye! Ashe an auro mu ita.
Ban gane me yake faruwa.
Zee Pretty wani ba ga ta nan ba?
Kai.
Wa ka auro masa?
Ke da ma kanana ki da mahaukata ne?
Wai dakata ma tukun. Me yake shirin faruwa ban gane ba. Ka ce mu wannan sistan ka wannan kanan ka ban gane me kuke shirin.
Kwarai kuwa, wannan kanina ne, wannan makanwana ne, wannan uwar gidana ne.
To ni abin da wannan fa ita ce fa Zee Pretty da nake faɗa muku nake gaya muku
Ban gane ba.
Na shiga uku.
cewa.
Ni?
Eh? Ku da Allah ku ɗan tsaya, kar ku sa ƙwaƙwalwa na ta buga mana. Kai, ina ka taɓa ganin wannan tun da kake a duniya?
To ai ita ce budurwata da nake faɗa ma.
Ko ni ne zan ce kada ku saka ƙwaƙwalwa ta ta buga. Kun so kuke mahaukaci.
Ko dai ni na ce ba? Ya za a yi ka kawo ni nan a raina min hankali ne nan gidan ka kawo ni?
Ban gane ba, tsaya, ni yanzu duk ku kawo da wannan maganar.
Dama tsaya, yi shiru. Dama a ce ba ƴan uwarka bace ba.
Ki fahimce ni.
Kana cewa za a raina maka hankali.
Bayani nake so miki, zan aure ta ne ai ba.
Dama gidan 'yar iskan yarinyar nan aka kawo ni?
Ke?
Inna lillahi wa inna.
Ƙanwata wa kike ce ma ƴar iska? To ki kiyaye hankalinki kuma sannan ki je bakinki. Kada ki ƙara kiranta da ƴar iska.
Ya kike ma rumun magana?
Ko me take faruwa da ita ƙaddara ne, Ubangiji ne Allah ɗaura mata, bai wuce faɗa kanki ko ƴar uwarki.
A'a. Na shiga uku na lalace. So nake ganin bara.
Amma wannan fa ba kaddara ba ne, yarinyar nan ita ta sa mu kanta wahala.
Ka matsa mun ko in koma kanka, matsa mun a wajen.
Wallahi dan ke kika mari Pretty, amma wallahi ba.
Za ka rama ne? Za ka rama ne?
Kai, ni na kira su.
Ka zo ka rama.
Cin mutuncin da ka kawo a min kenan?
Nonsense.
Cin mutuncin da ka kawo a min kenan?
Ki fahimce ni.
Har matarka ta mare ni a gaban ka baka ɗauka action ba? Ni aka mara?
An mare ki.
Ka.
Mari na za ka yi a kanta?
Gwadawa nake.
Yanzu
Ya ki ya haƙuri.
A kan wata za ka maran.
Kin gani na
Ni? Wa kake durƙusa ma wannan?
ƙanwata ce.
Wannan ce kanwarka? Ni yanzu na gano bakin zaren. Wato, ka kawo min ita cikin gida, wato ƙila budurwarka ce. To in baka sani ba, wannan yarinya ya kawo min ita ne a matsayin budurwar shi, ce min ƴar uwar shi.
Kaga ni yanzu ni yanzu ku sani fa bani da hankali ne.
Kamar yaya haka ba.
Baka da hankali?
Ƙwarai kuwa.
To ina so ka sani idan ma baka gaggauta saki na ba, to ni sai na saka da ƙarfi ka sake ni, sai ka je ka auri wannan.
Na ce muke bani cikin hankali na ban na mijinki ne ba kuma ma.
Kuma ban taɓa sani kai ɗan iska ba ne ba ma sai yau. Na gaya maka na ajiye mijin a gefe, na ɗauko rashin mutunci na saka. Ke kuma idan baki fita daga cikin gidan nan ba, wallahi sai na naɗa miki duka.
Kai kuma za ka yi daman da baka taɓa yi a rayuwanka ba.
Ummi na! Fito, fito.
Ki fahimce ni, bani da hankali.
Ba za ka kashe ni ba ka sa min hawan jini tun ina ƴar yarinya ta.
Bani da hankali. Ki fahimce ni.
Ummi, dakata ka rufe min baki fa.
Mhm.
Ummi, kina ji na? Ba ma da shi zan ce mai wannan ɗan iskan mijin nawa shine ya kawo mace cikin gida, ya kawo min ita a matsayin ƙanwar.
Ƙanwar abokina ne fa.
Ta ina ta zama ƙanwar abokinka?
Ki yi haƙuri, duk abin ni ina roƙon ki.
Ta ina ke za ki wata roƙo?
To idan ma mace ne me?
Ai kai yau.
Na shiga. La ilaha.
Ku buge shi, ku buge shi, ku buge shi.